يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake da cikakken iko da mulki, wanda cikin amincewarsa da yardarsa ya ba mu dama da iko na halarta wannan majalisi, majalisinmu na Riyadus Salihin, wanda muke gabatarwa a daidai irin wannan rana, a daidai wannan lokaci, a wannan majalisi na masallacin Masjidu Da'awat wal Irshad da ke nan birnin Yamai, a wannan yammaci na 28 ga wata na Rabiul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda ya dace 24 ga wata na goma 2022. Akwai dan uwa da ya turo tambaya dangane da fadar Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa: "Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq." Yake tambaya menene ma'anar illa bil haqq nan, bi ma'ana ba za su kashe ran da Allah ya haramtar da a kashe ba sai da gaskiya. To yana tambaya menene ma'anar illa bil haqq. To idan muka duba wannan aya, akwai wurare kusan guda uku ko guda huɗu da Allah Madaukakin Sarki ya wannan bayani. A cikin Suratul An'am, Allah ya yi wasiya zuwa ga masu imani da yake cewa: "Qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum." Sai ce: "Allah tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana." Can ƙarshe sai Allah ya ce: "Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq." Sai ce: "Dhalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun." Haka a cikin Suratul Furqan, Allah madaukakin sarki ke cewa: "Wala yad'u ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama." Haka a cikin Suratul Isra Allah yake cewa: "Wala yaqtuluna an-nafsa allati ولا تقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا." Duka waɗannan ayoyi suna magana ne dangane da kisan kai, bi ma'ana haramci da hadari da girman kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Haramun ne mutum shi kashe rai ba tare da haƙƙi ba. To illa bil haqq da Allah yake cewa sai da gaskiya, bi ma'ana idan rai ta yi abin da zai sa a kashe ta, ta saba dokar Allah, to za a iya kashe ta, za a iya kashe ta. Shine bi ma'ana illa bil haqq, sai tare da haƙƙi, bi ma'ana na musulunci. Misali, mutunan da ya kashe mutum da gangan, Bisa ganganci, kaga wannan hukuncinsa shine kisa, illa bi haqq, sai da haƙƙi. Kenan ya ci haƙƙin ɗan uwansa na fitar da ransa, to kaga nan shari'a ta ba da dama a kashe shi. Mutunan da ya yi ridda, ya bar musulunci, aka kira shi zuwa ga musulunci ya ƙi dawowa, kaga shi ma wannan hukuncinsa shine kisa. Haka mutunan da ya yi zina, aka kama shi da shaidu guda huɗu tare da cewa ya taba aure, to kaga shi ma wannan hukuncinsa shine kisa. Haka mutunan da ko al'ummar da suka yi ma shugaba tawaye, an samu shugaba an yi mishi mubaya'a, sai wasu tawaga ko wasu jama'a suka koma suka ce ba su yarda ba da wannan shugaba ko suna mishi bori, to kaga waɗannan su ma za a kashe su. A mahanga ta musulunci duka za a kashe su saboda gudun hitina. Mutanen da an samu shugaba kuma an yi mishi mubaya'a, sai wasu suka koma gehe suka ce su ba su yarda da shi ba, har suna mishi tawaye, a tsari na musulunci za a kama su a kashe su saboda kada su haifar da fauda, kada su haifar da hitina cikin al'umma. Duk da cewa musulmai ne, can in sun zo gaban Allah madaukakin sarki, Allah shi ya san yadda zai yi da su, amma hukuncinsu shine kisa. To wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake ma'ana illa bil haqq, bi ma'ana sai da gaskiya, sai sun yi abin da ya cancanta a kashe su, za a kashe su. Kenan wannan ba laifi ne ba, hukunci ne na Allah madaukakin sarki. Shine Allah ke cewa wala taqtulun nafsa allati harrama Allah, kada ku kashe ran da Allah ya haramtar da a kashe shi, illa bil haqq, sai da gaskiya. Bi ma'ana sai yayi abin da muka lissafta shine zai cancanta a kashe shi, saboda ni ya saba dokar Allah ko yayi hukunci, ya zartar da wani abu da Allah madaukakin sarki shi kuma ya hukunta cewa a kashe shi. Shine abin da aya take nufi kenan, illa bi haqq, in ya aikata abin da yake haƙƙi ne na Allah, to wannan za a zartar masa da wannan hukunci. Wallahu ta'ala a'lam. Yau za mu tashi hadisi na shidda, haka ne ko? Za mu tashi hadisi na shidda daga cikin wannan babi mai albarka na babun fil mujahada. Tayyib, istamir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السادس، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. رواه مسلم.
Idan yawa ba su manta ba, muna karatu ne dangane da wannan babi mai albarka wanda yake kumshe da ƙoƙari, shine babun fil mujahada, babi da ake so mutum ya yi iya ƙoƙarinsa ya zage damtse wajen mujahada, shine wajen yaƙi da zuciyarsa da yin ƙoƙari wajen aikin da zai kai shi gidan aljanna. To shine hadisi na shidda, an Abi Hurairata radiyallahu an. Wannan hadisi daga Abu Huraira, dar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: al-mu'minul qawiyyu, lalle mumuni wanda yake da ƙarfi, khairun, shi yafi alkhairi, wa ahabbu ila Allah, kuma shine mafi soyuwa wurin Allah, min al-mu'mini da'if, sama da mai mumuni wanda yake da rauni, raunanna. Wa fi kullin khair, dukkaninsu akwai alkhairi tare da su. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna muna cewa daga cikin ma masu imani, mafi alkhairi daga cikinsu shine wanda yake da ƙarfi. Me ake nufi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa almu'minul qawiyyu, mumuni wanda yake da ƙarfi, Malamai suka yi maganganu guda biyu dangane da ƙarfin. Me ake nufi da ƙarfi? Alƙawi shine wanda yake da ƙarfi, wanda yake da ƙoƙari wajen bautar Allah maɗaukakin sarki. Mutum ne mai yawan ƙiyamar laili, yana da ƙoƙari wajen azumi na nafilfili, yana da ƙoƙari wajen sada zumunta, yana da ƙoƙari dukkanin wani aikin alkhairi wanda zai kai mutum kusanci zuwa ga Allah, wanda zai kai mutum shiga aljanna. Wannan mai imani yana da ƙoƙari kansa. Shine abin da ake nufi da ƙarfi a wannan wuri. Shine al-mu'minul qawi, mumuni wanda yake da ƙarfi da himma wajen bautar Allah, shi ya fi soyuwa, shi ya fi alkhairi wurin Allah sama da mumuni wanda yake da raunananna rago wajen ibada, bai da kazar-kazar wajen yawaita azumin nafila, rago ne, tashi tsayuwar dare yana da kasala, yawan sada zumunta yana da kasala, yawan aikin alkhairi yana da kasala, yawan halarta majalisi na addini inda ake karatun musulunci, inda ake ɗaukaka karmar Allah, yana da ragganci. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za su taɓa zama ɗaya ba. Shine almu'minul qawi, wanda yake da tsananin ƙarfi, wanda yake da ƙoƙari wajen aikata ayyukan alkhairi. Waɗansu malamai suka ce bi ma'ana abinda ake nufi al-mu'minul qawi shine mumuni wanda yake da ƙarfi, ƙarfi na tuwo, wanda in an tai wurin jihadi mutum ne wanda yake da ƙarfi da ƙoƙari, ya samu formation, ya samu horo, wanda ya an tai wurin jihadi don ɗaukaka karmar Allah ya ɗara wanda yake da rauni. Magana ta biyu da malamai suka yi dangane da ma'anar al-mu'minul qawi, wasu suka cewa abin da ake nufi da al-mu'minul qawi shine wanda yake da ƙwararre wajen iya halbi, ƙwararre wajen iya harbi. Saboda musamman wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta da Allah madaukakin sarki yake cewa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Da Allah yake cewa ku yi musu tanadi, ku yi musu tanadi daidai ikonku, ku yi musu tanadi na ƙarfi. Allah na magana ne da musulmai da sahabbansa, da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa su yi ma kafirai bi ma'ana tanadi da duk abin da za su iya yin tanadi na makamai domin fuskantar waɗannan maƙiya Allah. Annabi sai fassara wannan aya da cewa ala, sai Annabi ce mi ake nufi da ƙarfi a wannan wuri? Sai Annabi ke cewa ala innal quwwatar ramyu. Ala da Allah yake cewa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ku yi musu tanadi daidai ikonku na ƙarfi. To sai Annabi ya fassara wannan ƙarfi cewa ni ku saurara, abinda ake nuhi da wannan ƙarfi shine arramyu, iya halbi, iya halbi shine ƙarfi. Kaga kuma wannan shi ke fassara muna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi mu'ujiza, musamman wannan lokaci da muke ciki. A wannan lokaci menene ƙarfi? Shine iya halbi. Yau duk ƙasar da take da makamai, take ƙwararra wajen iya halbi da kuma take da makamai, ita ce mene? Ita ce mai ƙarfi. Tunda yanzu wannan lokaci da muke ciki ba ƙarfi bane na jiki ke aiki, musamman idan ana faɗa. Abin da ke bada himma da cin nasara shine iya halbi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan aya, a wannan hadisi, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alquwwata arramyu, ƙarfi shine iya halbi, iya halbi. Kaga wannan sai yake nuna mana cewa wannan hadisi malumai sun mishi fassara guda uku kamar da muka yi bayani. Wasu ke cewa almu'minul qawiyyu, mumuni wanda yake da bi ma'ana ƙarfi shine wanda yake ƙwararre wajen iya halbi, wanda yake ƙwararre wajen iya halbi. Kaga addinin mu na musulunci ya koya mana mi tanadi da ƙoƙari wajen iya mi riƙe makami. Kaga khairun, wannan shi yafi alkhairi sama da mumuni wanda yake bai iya halbi ba. Ko zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka iske idan aka tai wurin yaƙi, Ana ɗaukar waɗanda suke ƙwararri wajen iya halbi, sai a ce ku tsaya nan ko ku koma wannan ɓangare. Ba za a ɗauko wanda yake ba mi a rage abin nan, a rage volume abin nan. Ba za a ɗauko wanda yake ba raunananna, wanda za ka ba shi kibiya ko ka ba shi abin halbawa sai sun ƙare bai sami mutum ba. Kaga wannan an yi hasaran menene? An yi hasaran makamai waɗanda aka taho da su wurin yaƙi. Ko mutunan da yake ƙwararre wajen iya halbi, misali za ka ba shi, misali idan bindiga ce, za ka ba shi kartush guda biyu, shi kuma wanda yake bai ƙware ba wajen iya halbi za ka ba shi guda 10, amma saboda bai ƙware ba, bai samu horo ba, waɗannan guda 10 za su ƙare, bai samu abin da ake so ya samu ba. Kaga ya zama tomi mumuni wanda yake da ƙwarewa wajen iya halbi ya fi ni, ya fi wanda yake raunananna. Kaga wannan fa aiki ne da musulunci ya tanadi, hihiko ne da Allah madaukakin sarki ya sanya tsakanin su kanka su masu imani. Domin Allah madaukakin sarki yakan fifita daga cikin ma masu imani waɗanda ya so, daga cikin al'umma Allah yakan fifita wasu waɗanda ya so akan wasu. Haka kamar yadda Allah ya fifita a cikin ranaku, za mu ga wasu ranaku ko wasu inunuwa ko wani sati ko wani wata sai shi ɗara wani wata. Haka wata rana ta ɗara wata rana ne kima da daraja wurin Allah madaukakin sarki. Amma dukkan su akwai alkhairi tare da su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan wuri yake cewa almu'minul qawiyyu, mumuni wanda yake da ƙarfi. Muka ce waɗansu malamai suka ta akan cewa alƙawiyin na a wannan wuri da ake nufi, ana nufin mi? Yawaita ibada, mai ƙoƙari wajen ibada, mai ƙoƙari wajen ayyuka alkhairi, mai ƙoƙari wajen sallah ta nafilfili, mai ƙoƙari wajen kai ziyara, mai ƙoƙari wajen yawaita karatun Alkur'ani, ya fi alkhairi ga wanda yake mi raunananna. Haka kuma suka ce kamar wada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasara alquwa a wannan wuri, sai ce arramyu, iya halbi, iya halbi. Kaga iya halbi fa jarumta ce a cikin addini. Kuma mutumin da ya koyi halbi, idan ya yi saboda musulunci, ko da Allah zai kawo wani abu wanda za a shiga hilin daga ko wani sababi ya sabbaba ana buƙatar halbi a wannan wuri, idan mutum ya yi da kyaukyawan niyya zai samu lada fa. Tanadar makami, aje makami a cikin gida, duka wannan fa abu ne wanda musulunci ya umarni a kansa. Amma yanzu galibin mu za ka samu al'ummar musulmai sun koma gida, za a bincike yuka fa, yuka wadda za a iya yanke dabba, sai an taimaka makwabta. Kun ba ka sani haka sai an ce ma sallah ta zo. Lokacin da za a yanka naman dabbobi ko lokacin da za a yanke dabba, za ka iske za a shiga gida biyu, uku, huɗu, ana buƙatar yuka wadda za ta yanke dabba, amma a rasa. Kowa sai shi ɗauko irin yukar da matar shi ke yankan albasa. To kaga musulmai sun koma lalatattu. Ba ana tanadin makami ba ne ba wai dan ka yi zalunci, a'a, haka Allah madaukakin sarki yayi umarni ne fa. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ku yi tanadi, ku yi musu tanadi daidai ikon ku, ku yi musu tanadin duk abin da za ku tanada na ƙarfi. Sai bai fassara mana ƙarfin nan menene? Shine tanadin makami. To al'umma yanzu in ka ba mutum kibiya yau ka ce shi halba ma ita, za ka iske galibi al'umma ba su iya halbi ba. Wani kabshu, wanga kabshu ga shi kan bincika gidan shi ba shi da kabshu, in ka ce shi halba ma. Kuma wallahi waɗannan abubuwa abubuwa ne fa na kariya, na tsari. Akwai wani ɗan uwa da yake ba mu labari, lattizo ne, yana sayo dabbobi yana ajewa cikin gidan shi. To akwai miyagu ɓata gari, yaran da ba su samu tarbiyya ba sosai, ba su samu tarbiyya irin ta musulunci ba, sai suna fadawa cikin gidaje, musamman ga irin wannan lokaci na shigowa, lokacin sanyi. Za ka iske galibi an yawaita sata, musamman masu barin kayayyaki cikin gidaje a cikin wannan lokaci. Yana so dabbobin shi sai ya aje. Yanzu gayu sai sun bari, ko waɗannan ɓarai sai sun bari ya tara dabbobi, sai a zo sai a cikin dare sai a rungumi guda a tai da ita, ashe a saida ko a yanka ko a yi wani abu da za su yi da ita, ko a saida ma masu hawa.
Ko dai su kai ta inda za su kai. Yanzu wannan mutumin yana da kamshin shi, an yi katari daidai ya taso, sai ya shi kukan mutu an tsaya bakin ƙofar gidan shi a wajen ƙarfe 3 na dare. Sai ya yi laho, sai ya ga mutum ya tako gidan shi, ya haɗo cikin gida, ya buɗe ƙofa. Su biyu ne kenan, an tako an haɗo sai a buɗe ƙofa, ko gudan ya shigo, ko da an ce ar an buɗe ƙofa sai a tsere. Yanzu sai da bari ya duka yana ɓantale wannan ya giya ta dabba, ya sa ƙarshen shi da yake ya iya halbi, shina halbawa sai ya same shi ga kai. Wannan ɓarawon sai ya kuwa ya ce bindiga. Na waje na jin an ce bindiga, sai arci ya bar moto, moton ma barin shi yayi. Ta sai aka kama shi, kuma aka kama ni, aka kama moton, saboda ya sha halbi sosai ta yadda bai gane kamshu ba ne ba, ya yi zaton kartushi ne shiga kanshi. To kaga wannan yana da bi ma'ana saiti, kuma yana da ƙwarewa wajen iya halbi. To mahallu shahidi dai, ana son musulmi ya yi ƙoƙari ya yi tanadin wani makami cikin gidan shi, ko baka aje bindiga ba, tunda musamman mu yanzu a halin cikin wannan ƙasashe namu akwai doka da hukumomi suke sawa na mallakar bindiga. Ba kowa yake da iko ba, ba kowa ba yake da iko ba, amma akwai hanyoyin da ake bi a same su a mallaki bindiga a hukumance ma. Sai dai abu ne wanda sai mutum ya tarda kuɗi, saboda akwai asiransa da zaka rinka cira, akwai abubuwan da zaka rinka biya duk lokaci zuwa lokaci. To dai ka tanadi makami a cikin gidanka ka aji, wannan musulunci ne yayi. Kuma hi zamanto kana da makamin, kuma ka kware wajen iya sarrafa wannan makami, ka kware wajen iya sarrafa wannan makami. Ba ya zamanto kana da bindiga ba, baka san inda ake halbata ba, ko baka san ya ake koyon halbinta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta tsirar rauniya akan doki sai da umarce mu mu rinka koyo sukuwa, mu koyi halbi, mu koyi tsinkaya cikin ruwa, yadda za ka iya shiga cikin ruwa ka wuce. Yau za ka iske musulmi da za a jefa cikin ruwa sai dai hinuce, sai dai a lalabo gawar shi, bai da dubarori, bai koyi yadda ake yi ba. Wannan wayewa ce da addinin musulunci ya koya muna. Ka ɗauka addinin musulunci ba gijadan addini ne, a'a, komi ya karantar da mu, sai dai in mutum bai yi ƙoƙari ba ya sani ko ya bi hanyoyin da ake bi wajen koyan waɗannan abubuwa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minul qawiyyu, lalle mumuni mai ƙarfi, khairun, shi yafi alkhairi. Muka ce ƙarfin nan a wajen ibada, mai ƙoƙari wajen ibada, wajen nafilfili, wajen ayyukan dukkanin alkhairi. Ko alqawi shine arramyu, wanda yake ƙwararre wajen iya halbi. Khairun, shi yafi alkhairi, shi yafi alkhairi, wa ahabbu ila Allah, kuma shi Allah ya fi so, min almu'min ad-da'ifi, sama da mumuni wanda bai iya halbi ba. In ka bashi bindiga bai iya halba ma ita ba, in ka bashi kamshu bai iya halba ma ita ba, in ka bashi kibiya wataƙila in ka halba ma ta yadda wa shi halba kanshi. Ko ya zamanto kuma rago ne wajen ibada. To shi ya fi soyuwa wancan ɗayan wanda yake da ƙoƙari da himma, ƙwararre wajen iya halbi, shi Allah ya fi so, kuma shi ya fi alkhairi wurin Allah sama da mumuni wanda yake da raunananna, kasalalle, rago wanda bai da kazar-kazar. Amma sai Annabi yake cewa wa fi kullin khairun, dukkanin su akwai alkhairi tare da su, dukkan su ne masu imani ne kuma suna tare da alkhairi. Kowane shi na da daraja, amma ni Allah ya ɗaga darajar wancan mai imani saboda ƙoƙarin shi da ƙwarewar shi da kuma dagiyarsa akan wajen bautar Allah madaukakin sarki. Domin kamar da muka ce masu imani ne, amma Allah yakan fifita waɗansu akan wasu. Hatta sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mi Allah yake cewa? Allah yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal. Daga ma cikin taron dandazon sahaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah yake cewa la yastawi minkum, ba sa yin daidai daga cikin ku sahabbai, man anfaqa, wanda ya ciyar, ya ciyar da addini, ya taimaka ma musulunci, min qabli al-fatihi, tun gabanin a samu fatahi.
A samu cin nasara wajen buɗe Makka, Makka ta dawo daula ce ta musulunci ko gari ne wanda ke ƙarƙashin tutar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sa yin ɗai da waɗanda suka ciyar tun gabanin ana Madina ko tun ana Makka, kafin ma Makka ta dawo ƙarƙashin musulunci, ana cikin wahala, ana cikin tsanani, musulunci na da wahala. Wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah, Allah ya ƙaddara cewa waɗannan kafirai mutanen Makka suna azabtar da su waɗanda suka furta kalmar shahada. To ba sa yin ɗai daga cikin sahaba Annabi fa, ba sa zama daidai daga waɗanda su sai bayan musulunci ya samu ɗaukaka, Makka ta dawo musulunci, ta dawo ƙarƙashin tutar musulunci, Ka'aba ta zamanto cewa musulmai suke da cewa a kanta, da ma'ana musulunci ya samu izza da buwaya, sai yan musulunta. Kaga Allah ya ce ba za su yi taɓa zama ɗaya ba min alladhina anfaqu, sama da waɗanda suka ciyar, min qablil fatihi, tun gabanin wannan lokaci. Amma mi Allah ce? Ula'ika, waɗancan. Kaga sai zo mi ismul ishara, ismul ishara, ula'ika, waɗancan waɗanda suka ciyar kahin musulunci ya samu ɗaukaka, a'azamu daraja, su suka yi girman daraja, min alladhina anfaqu min ba'd, ko su suka fi daraja, min alladhina anfaqu, waɗanda suka ciyar, min ba'du, tun gabanin bayan cewa an samu musulunci ya samu ɗaukaka. Amma sai Allah ya ce mi? Wa kullum wa'adallahu alhusna, dukkanin su Allah ya musu alƙawalin aljanna, dukkanin su Allah ya musu alƙawalin aljanna. Daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ciyar da dukiyarsa tun gabanin musulunci ya samu ɗaukaka ya yi girman daraja da lada da ɗaukaka wurin Allah sama da wanda ya ciyar da dukiyarsa bayan musulunci ya samu ɗaukaka zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga fifiko akan mi? Su kanka su sahabbai akwai fifiko tsakankanin su da junansu. Amma duk da haka nan sai Allah ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna, dukkanin su Allah ya musu alƙawarin aljanna, sai dai ta wani ta ɗara ta wani. Haka idan muka duba, Allah yakan fifita hatta annabawa sashen su akan sashi. Idan muka duba cikin Suratul Baqara, Allah yake cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Tilkar rusulu, da Allah ya tashi zai zano annabawa tun daga alamtara ila alladhina kharaju min diyarihim, Allah sai ya bayyana, ya yi bayani kan annabawa waɗanda Allah madaukakin sarki ya zaba daga cikin sauran mutane. Sai Allah ce tilka, wancan bayani da aka yi na waɗancan annabawa na manzanni ne, rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wancan bayani na manzanni da Allah ya yi, Allah ya ce faddalna ba'dahum ala ba'd, waɗancan manzanni mun fifita sashen su akan sashi. Kaga daga cikin manzanni fa Allah ce na fifita sashi akan sashi. Sai Allah ce minhum man kallama Allah, daga cikin annabawa akwai waɗanda Allah ya magana da su, kamar Annabi Musa. Allah ke cewa wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya magana da Annabi Musa magana, Annabi Musa na jin muryar Allah. Kaga sai Allah ya nuna mana cewa manzanni ma ya fifita sasan su sashi akan sashi. Sai Allah ce wa rafa'a ba'dahum darajat, kuma na daga sashen wasu akan sashi ta darajoji daga cikin ma manzanni waɗanda Allah madaukakin sarki ya turo. Za ka iska wani manzo har ma za ka samu daga cikin ɗa da uba, Allah sai shi hihita ɗa akan ubansa, ko kuma Allah shi hihita uba akan ɗansa, ko ta ɓangaren dukiya, kamar yadda yake cewa wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, Allah yakan fifita sashen ko akan sashe ta hanyar arzitawa. Mu duba Annabi Dawud da shi da ɗansa Annabi Sulaiman. Ai in muka duba wajen fifiko, Allah ya fifita Annabi Sulaiman akan wa? Akan babansa Annabi Dawud. Amma dukkan su menene? Annabawa ne na Allah. Allah ai ya ba mu labari ke cewa Dawuda wa Sulaimana. Haka Annabi Dawud sai aka fara da uba, wa Sulaimana da ɗa. Ta yaya za ku gane cewa Allah ya fifita Annabi Sulaiman akan Dawud, akan uba? Allah ya ba mu labari da ya ce wa Dawuda wa Sulaimana, sai Allah ce idh yahkumani fil harsi, lokacin da suka yi hukunci akan gona. Idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qawm, wasu mutane ne suka Suka kawo ƙara ta wasu makiyaya da suka zo suka yi kiwo cikin gonarsu, kiwon dare, suka canye duk abin da ke cikin gonan nan. Yanzu waɗannan masu gona sai suka kawo ƙarar waɗannan makiyaya gaban Annabi Dawud na cewa a bi musu haƙƙinsu. Shine Allah yake ba mu labarin wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harsi, lokacin da suka yi hukunci dangane da gona, iz nafashat fihi ghanamul qawm. Annafshu shine kiwo cikin dare. Idh nafashat fihi ghanamul qawm, lokacin da wasu makiyaya suka yi kiwon dare cikin gonarsu, suka cinye musu abun gona. Yanzu da suka kawo ƙara, aka kawo masu bisashe, masu gona suka kawo ƙara su gaban Annabi Dawud. Annabi Dawud da ya tahi zartar da hukunci, masu gona suka ce waɗannan makiyaya sun yi kiwon dare cikin gonanmu, sun ce mana duk abin da muka noma, don haka muna son abi muna haƙƙinmu. Sai Annabi Dawud yake cewa ku kawo dabbobinku waɗanda suka yi kiwon. Ya amshe dabbobin nan nasu gaba ɗai, ya ce an ba masu gona, ku makiyaya ku tashi, tunda kun yi zalunci, kun tsallake iyaka, waɗannan dabbobin naku sun hita daga hannunku sun koma wajen masu gona, don haka a tashi. Aka taso, yanzu sun taho, sai aka yi karo da Annabi Suleiman, yana ƙarami, sai shi suna maimaita zancen. Sai Annabi Suleiman yake cewa da shi ne zai zartar da wannan hukunci ba haka zai yi ba. Sai Annabi Dawud ya ce a kirayo su, kuma a zo da shi Annabi Suleiman, yana ƙarami. Yanzu sai Annabi Dawud yake cewa na baka hukunci, zartar da hukunci, wani hukunci zaka yi in kai ne? Sai yake cewa in shi ne zai amso dabbobin makiyayan a ba masu gona, ba an ba su su duka ba, a'a, za su yi tahiya su yi ta kiwon waɗannan dabbobi. Duk wata sabuwar aihuwa da aka yi a cikin wannan lokacin da suke kiwon waɗannan dabbobi na masu gonan ne, kuma sannan za su amfanu da nonon da za su tatso a waɗannan dabbobin, da dukkan wani amfani da za a yi na dabbobin, abin da ake amfanuwa da dabbobi duk za su amfana da shi. Haka kuma duk aihuwar da aka yi za su riƙe waɗannan ɗiyan, a gane ɗiyan ba uwayen ba. Sannan su kuma makiyayan za su koma gona su tai su yi noma, sai sun yi noma, noma ya yi kyawu daidai lokacin da suka canya waɗannan dabbobin, in ya so sai masu gona su amshi gonarsu, su kuma masu dabbobi su amshi dabbobinsu. Sannan ɗiyan da aka aihuwa na masu gona ne, sai su maida musu dabbobinsu. Annabi Dawud ya ce shi ma ya sallama, ya zartar da wannan hukunci. Dada makiyaya sun ka koma manoma. Kaga shine sai Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin cewa idh yahkumani fil harsi iz nafashat fihi ghanamul qawm, sai Allah ya ce wa kunna li hukmihim shahidin, dangane da hukuncin su mun shaida. To mi Allah yake cewa? Allah sai ce ai fafahamnaha Sulaiman, ai shi Annabi Sulaiman fafahamna ha Sulaiman, shi Annabi Sulaiman mun bashi fahimta. Kaga sai Allah bai ambaci shi Annabi Dawud ba, sai Allah ya ce shi Annabi Sulaiman mun bashi fahimta da hikima. Saboda ai wurare da yawa za mu ganin Annabi Sulaiman, Annabi Dawud yana yin hukunci, sai Annabi Sulaiman ya ce shi inda shi ne ba haka za a yi ba. In ka duba cikin Sahih Bukhari, hatta Imam Bukhari ya fitar da hadisai dangane da hukuncin da Annabi Dawud ya yi, sai Annabi Sulaiman ya ce in shi ne ba haka ba. Kuma sai Annabi Dawud ya sallama cewa abin da Annabi Sulaiman ya yi shi ne, saboda dukkan su ijtihadi ne za su yi. Amma sai Allah shi tabbatar da ijtihadin Annabi Sulaiman shi ya zama daidai sama da wanda Annabi Dawud ya yi. Haka in mun duba cikin Sahih Bukhari, hadisi ya tabbata, wata rana wasu mata ne, matan wani magidanci guda biyu, aka yi katari kowace tana da ɗa, aka yi katari ɗiyan warin juna ne, janjirai warin juna ne, mata ce da ƙarama da babba. Amma kuma Allah ya arsar da wannan mai gidan da ɗiya kusan lokaci guda aka haife su. Yanzu wata rana sun tai daji, sun ashe ɗiyan nasu bakin daji, sun tai matan suna wasu ababen su can da suke yi tsakankanin su, sai kyarkeci ko mu ce kura ta zo ta cinye ɗan guda.
Kura ta zo ta yi mi ta canye ɗan guda. Yanzu da suka zo, sai ita uwar gidar, ita babban matar, sai ta ɗauke wancan, ta ce ɗanta ne, ke ce kyarkeci ya canye ɗanki. Ita kuma ƙarama ta ce ba haka ba ne ba, ta ce ɗanta ne wannan, ita ma waccan ta ce ɗanta ne. Rikici sai ya harwace tsakankanin su, sai aka tai wurin wa? Aka tai wurin Annabi Dawud domin hizartar da hukunci. Da aka je wurin Annabi Dawud, kowa ya bayani, sai Annabi Dawud ya yi ijtihadi, sai dibi tsohon girman ita uwar gidar, sai ke cewa ke ke da ɗa. Ya dibi hukunci akan girmanta, ya dibi matsayinta, da wahala ta yi ƙarya, gana shi tsammani, gana shi zato. Sai ce ke ke da ɗa, ke yarinya da ganin ki alama baki da gaskiya. Aka taho aka yi karo kuma da Annabi Suleiman, sai Annabi Suleiman yake cewa shi da shi ne ba haka zai zartar ba. Yana da hikima, bai ce hukuncin uban bai yi ba, amma hikima yake, sai ce da shi ne da ba haka zai zartar da hukunci ba. Shi kuma uban da yake shi ma yana da hikima, sai ce in kai ne yaya zaka zartar? Yanzu sai Annabi Dawud ce su dawo, Annabi Suleiman ya ce su dawo. Yake cewa ba dai kuna kowace ta ce ɗanta ba ne ba, kowanne daga cikin ku ya ce ɗan ɗanta ne, maganin gardama ku kawo shi, zan yanka shi kashi biyu, kowa sai ya ɗauki rabi, kowa sai shi ɗauki rabi, can ya turbuɗe rabin, a kashe shi, a yanke shi guda biyu, a ba kowa rabin shi. Uwar gida ta ce na yarda, na yarda. Ita kuma ƙaramar sai ta ce a'a, ba ɗana ba ne ba, ta ce ɗanta ne, dama ta tadda hitina ne don ta rasa wannan. Sai Annabi Sulaiman ya ce ke uwar gida ƙarya kike yi, ba ɗanki ba ne ba, ga mai ɗa. Aka amsha ɗa aka ba ƙaramar yarinyar, ƙaramar matar, saboda tausayi da ita yake ɗanta ne, ba za ta yarda a yanke shi ba saboda. Amma ita waccan kuma ita da yake ta rasa nata, kenan yanzu mi kowa shi rasa. To kaga Allah madaukakin sarki shi yasa ya ce fa fahamnaha Sulaiman, mun fahimtar da Annabi Sulaiman. To dai haka dai Allah yakan fifita wa hatta daga cikin annabawa. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan wuri sai yake cewa al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah. Shi mai imani wanda yake mai ƙarfi, mun yi bayani abin da ake nufi da alqawi a nan. Ahabbu, shi Allah ya fi so, khairun, shi fi alkhairi, wa ahabbu ila Allah, kuma shine zababbe, shine mafi soyuwa wurin Allah, min almu'min ad-da'if, sama da mu'mini wanda yake da rauni. Amma sai Allah, sai Annabi yake cewa fi kullin khair, dukkanin su akwai alkhairi tare da su tunda masu imani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ihris ala ma yanfa'uk. Annabi sai yake cewa ka kwadaitu, ihris ala ma yanfa'uk, ka kwadaitu akan abin da zai amfane ka. Ihris ala ma yanfa'uk, ka kwadaitu, ka himmantu ga duk abin da zai amfane ka, abin da zai amfane ka wajen duniya, wajen iya kasuwanci, wajen iya karatu, wajen shige da hice, wajen samun abin da zai amfane ka na duniya. Haka kuma ka kwadaitu ga duk abin da zai amfanar da lahira ka ranar tashin kiyama. Shine bi ma'ana ihris ala ma yanfa'uka. Bai kamata a samu musulmi na yin abin da bai amfanar da shi ba. A ga musulmi na kos, musulmi na kart, abin nan suke ce ma belot, ko musulmi na zamne kara zube, ba hutu ba, ba komi ba, kawai mutum ya zamna yana yin abin da ba zai amfane shi ba. Wannan ba ɗabi'u ba ne na musulunci ba. To shine Annabi ke cewa ihris ala ma yanfa'uka, ka himmatu a ga duk abin da zai amfane ka. Abubuwa ne na akan abubuwa guda biyu: abin da zai amfani duniyarka, duk abin da zaka ganin kana yi, to ana ganin kana yin abin da zai amfani duniyarka wajen samun kuɗi, wajen samun ilimi, wajen samun ci gaba cikin duniya, to ka himmatu a kansa. Haka abin da zai shigar da kai gidan aljanna, abin da zai kwadaitar da kai, zai kawo ma soyayya ga Allah madaukakin sarki, shi ma ka himmatu, ka kwadaitu wajen aikata sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasta'in billah, sannan kuma wasta'in billah, ka nemi agajin Allah, ka nemi agajin Allah, wala ta'jaz, kada ka gajiya. Ka nemi agajin Allah wajen yin kwazo wajen ayyukan da za su kai ka gidan aljanna. Wala ta'jaz, kada ka gajiya. Kada mu mance babu mu shine na mujahada.
Ƙoƙari to shine yake cewa wala ta'jaz, kada ka gajiya. Wa in asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka, fala taqul, matsayinka na mumuni kada ka ce law anni fa'altu kana kaza wa kaza, da na yi kaza da kaza da wannan abin bai same ni ba, da dai na yi kaza da kaza da wannan abin bai same ka ba. Matsayinka na mumuni wanda ya dogara ga Allah, kada wani abu ya same ka, wani abu na rashin ji daɗi ko wani abu na samun jin daɗi kin ya same ka, sai ka ce da na yi kaza da wannan abin bai same ni ba. Wannan ya saba ma shari'a musulunci. Misali, kuna cikin mota sai ku samu haɗari, sai ka ce da dai ban biyo wannan hanya ba da wannan hadarin bai same ni ba. Allah shi kaddaro ma wata masifa, sai ka ce da dai ban yi kaza ba da wannan abin bai same ni ba. Wannan ya saba ma shari'a. Bai kamata musulmi ya yi a wannan ko mumuni ya yi wannan tunanin ba. Shi ne annabi yake cewa lau, yake cewa saboda lau, lau anni, ka ce fa'altu kana kaza wa kaza, da na yi kaza da kaza da wannan abu bai same ni ba. Me ya kamata ka ce? Annabi sai ka ce walakin qul, abin da ya dace ka ce shine qaddara Allah, haka Allah ya kaddara, haka Allah ya kaddara. Kaga tawakkali kenan da dogaro ga Allah madaukakin sarki. Ko da wannan abun haka ne, to kada ka ce haka nan. In dai abu ya riga ya same ka, misali an kai ɗan uwa a wata asibiti, a wata likita, ana kai shi ana mishi magani, sai Allah ya mai cikawa. Sai ka ce, ko wasu mutane su ce da dai likita kaza muka kai shi, ko da wuri kaza muka kai shi. Ma'anar mi? Da bai mutu ba, ko da ba mu bi wannan hanya ba, da ba mu yi ba, da ba mu haɗari ba, ko da ban zo kasuwa da kuɗi ba, da ɓarawo bai zare su ba, da mi da ɓarawo bai zare su ba. Ka zo cikin kasuwa da salula ko da kuɗi ko da menene, sai aka yanke ma aljihu ko aka zare ma kuɗi daga cikin abin nan, daga cikin mi, daga cikin aljihunka, sai ka ce da dai ban zo kasuwan nan ba. So bai kamata musulmi ya haka ba. Abin da ya kamata ka ce qaddara Allah, haka Allah ya kaddara. Duk wani tunani da zai kore ma wannan shakka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, haka Allah ya kaddara kuma abin da Allah ya soke abkowa. Saboda me? Sai Annabi yake cewa fa inna law, domin ita laukin nan taftahu amala shayatin ko taftahu amala shaitan, ita lau tana buɗe ayyukan shaidan. Da ka ce lau, da dai, to tana mi, tana buɗe aikin shaidan. Da dai ban yi kaza ba, da kaza bai faru ba. Kuma abu ne kamar wata nau'i ne na shirkawa, kamar wani nau'i ne na shirka. Da dai ban yi kaza ba, da kaza bai ba. To wannan bai kamata daga cikin musulmai ba, musamman mai imani, ya siffanta da wannan siffa. Duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya kaddara maka, to ka ɗauke shi a matsayin kaddara. Musamman sata, galibi an yi samun irin wannan wajen sata da ko wajen haɗari. Wajen mi? Wajen haɗari. Mutum ya samu haɗari, ko ka zo ganin marashi lahiya, ko ka zo mutum ya samu haɗari ka zo wajen shi, sai ka ji ana faɗin maganganu waɗanda ba su dace ba, maganganu waɗanda ba su kamata ba, daga wanda ya zo ganin ko daga wanda abin ya afka ma. An zo an yi ma sata gida, sai ka ce da dai ban yi kaza ba, da dai ban bar kaza ba, da na samo kile iri kaza, da na sanya kaza, da na sa kamera. Duka abin da mai imani ya kamata ya ce qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala. Allah haka ya kaddara, kuma abin da Allah ya soke afkuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ki fa inna law taftahu amala shaitan, domin ita law tana buɗe ayyukan shaidan. Hadisi na gaba.
السابع عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: حفت بدل حجبت، وهو معناه أي بينه وبينها هذا الحجاب، فإذا فعله دخلها.
Wuce gaba.
الثامن، عن أبي عبد الله حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما قال: صليت رضي الله عنهما قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة، فافتتح البقرة، فقلت: يركع عند 100، ثم مضى، فقلت: يصلي بها في ركعة، فمضى، فقلت: يركع بها، ثم افتتح النساء فقرأها، ثم افتتح آل عمران فقرأها، يقرأ مترسلا، فإذا مر بآية فيها تسبيح سبح، وإذا مر بسؤال سأل، وإذا مر بتعوذ تعوذ، ثم ركع فجعل يقول: سبحان ربي العظيم، فكان ركوعه نحوا من قيامه، ثم قال: سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد. قام قياما طويلا قريبا مما ركع، ثم سجد فقال: سبحان ربي الأعلى، فكان سجوده قريبا من قيامه. رواه مسلم.
السابع عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Wannan hadisi shi ma hadisi ne wanda ya zo daga Abu Huraira, shi yasa ya zo anhu, har yanzu daga gare shi, shi Abu Huraira yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle Annabi sallallahu wa sallam qala, yana cewa hujibatin naru, an sha makance wuta, bishahawati, daga sha'awa, daga shawowi. Abinda ake nufi shine wuta an kewaye ta, an hijabance ta, bishahawati, daga irin abin da rai yake da buƙata. Wa hujibatil jannatu bil makarih, ita kuma aljanna an hijabance ta, an kewaye ta dangane da abin da rai baya so. Muttafaqun alai, hadisi ne wanda Imam Bukhari fitar, haka Imam Muslim fitar da wannan hadisi. Abinda wannan hadisi ke nuna mana cewa hujibatin naru bishahawat, abinda hadisi yake nuna mana ita aljan wuta, duk abin da ke yawan kai mutane daga cikin wannan shiga wuta shine abin da rai ke so ne, shine sai zamanto bishahawat, irin abin da rai yana sha'awarsa. Zaka ga duk wani sabon Allah da duk wani ta'annuti wanda Allah zai cewa haramun ne, sai ka ga rai yana son wannan abin, yana kwaɗayin shi, duk da cewa wannan abin bai da alkhairi a zahiri, a bayyane, haka kuma a ɓoye. Domin duk abin da Allah ya haramta mana zaka iske akwai abin cutarwa daga cikin shi, ko mun hango abin ko ba mu hango shi ba. To shine Annabi yake cewa lalle ita wuta hujibatin naru bi shahawat, wuta an kewaye ta, bi ma'ana abin da zai kai mutum shiga wuta zaka iske raina son wannan abun, abubuwa ne na sha'awa. Wa hujibatil jannatu bil makare, ita kuma aljanna an kewaye ta, an sha makance ta daga abin da rai baya so, irin abubuwan da rai baya so. Abin da ake nufi a shahawat shine hiya ma tamilu ilaihi nafsu min ghairi ta'aqqul wala tabsur wala mura'atu din. Abinda rai ke so, ash-shahawat, shine ma tamilu ilaihi nafs, abinda rai ke karkata zuwa gare shi, ranka tana buƙatar shi, to kuma sai ka iska Allah sai ya ce abin nan haramun ne. To in ba Allah ya magam daga tarba kuma sai shi dan shi zo shi an gaza ka, shi ta tura ka, shi ta ƙara ƙyale ƙyalanta ma wannan abun dan ka aikata shi, kuma ka koma ka shiga wuta, kuma ƙarshen ta sai mutum ya yi nadama. To amma Annabi sai yake cewa ita kuma aljanna an kewaye ta daga abin da rai baya so, rai na buƙatar, na kyamar wannan abun. Ai haka Allah madaukakin sarki ya siffanta mana da cewa ɓangare wajen yaƙi Allah yake cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, an wajabta muku. Nan kutiba ay furiba, an wajabta muku yin yaƙi. Sai Allah ce mi wa huwa kurhun lakum, ba ku son yin shi, ba ku son mutuwa. Zuwa wurin yaƙi ba a so saboda za a mutu in an zo. Amma sai Allah ya nuna mana cewa wa asa an takrahu shay'an, da sannu za ku so wani abu, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, Zai zamanto za ku ƙin abu, kuna ƙin abu, amma sai Allah ce wa huwa khairul lakum, shine fi alkhairi gare ku. Sai ce wa asa an tuhibbu shay'an, haka za ku kasance kuna son wani abu, wa huwa sharrul lakum, kuma alhali sharri ne gare ku. Sai Allah ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine mafi sani, ba ku ne masu sani ba. To dai a wannan wuri Annabi sallallahu alaihi wasallam na nuna mana cewa duk abin da zai kai mutum gidan aljanna, zaka iske rai tana kin wannan abun, ba ta son shi. Yawan kiyamar laili, kaga rai ba ta son tashi cikin dare, alhali ta gaji, tana buƙatar kwana, mutum ya tashi ya ta kiyamar laili yana ambaton Allah, saboda ni? Saboda shiga gidan aljanna. Yawan azumi na nafila, rai ba ta son shi, ta zamna da yunwa, ga abinci, tana da halin ta sayo abinci ta ci, amma ta hana ma kanta saboda shiga gidan aljanna. Zuwa wajen majalisi, wajen karatu, wajen neman ilimi, rai ba ta buƙatar haka nan, ta yi son ta ta shagulgullanta, a zamna a ta hira cikin fada, ga inda mutum yake abin da zai kai shi gidan aljanna. Duk wani aikin alkhairi. Kadhalika al'amru bil ma'ruf, haka da'awa, umarni da kyaukyawan aiki da hani da mummunan aiki, karantarwa. Karantarwa, mutum ya zamanto cewa al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar shadidun ala nufus. Wannan abu yana da wahala cikin rai, musamman malamai masu da'awa, masu karantar da al'umma. Abu ne mai wahala, abu ne mai wahala, saboda zai zamanto cewa za ka yi mi, za ka yi masoya, kuma za ka yi mi, za ka yi maƙiya, za ka yi mi, za ka yi maƙiya. Duk wani mai da'awa, mai karantar da al'umma, mai cewa Allah ya ce, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce, abu ne wanda yana da wahala. Wani zai ma bakan magana, wani zai zage ka, wani ma ba zagi ba, hatta sharri, wani zai iya kulla ma sharri, wani zai bibiyar ka, wai abin da yake nema shine shiga ina ne ka saba ma Allah, ina ne kake laihi, ba dan shi ma nasiha ba, dan shi zo shi yada. Abu ne wanda yana da matuƙar wahala, kuma sai ka tar da makiya. Duk abin da ya zama to, tunda Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa mutanen banza su suka yi yawa cikin duniya, to da mutanen kirki za su soka, zai zama to kana da makiya mi makiya hiye da mutanen kirki. Tunda dama Allah ya tabbatar mana da cewa makiya Allah su suka yi yawa cikin duniya. To duk inda zaka zo ka ce Allah ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ko ka yi wata magana, an zo kayi maudu'i kan sata, an yi gatari, wani ya zo ya yi wata sata, shi yanzu ya zo ya ji ka kawo wasu dalilai da hujjoji cewa barawo wanda ya kaza ga kaza. To wannan shi bai dubin cewa bayanin da kake yi kana nufi ne don ka tsoratar da shi ya yi ƙoƙari ya tuba ya koma zuwa ga Allah don ya samu gafarar Allah, ya dace da rahamar Allah madaukakin sarki ranar tashin kiyama. A'a, yanzu shi dibin zai yi kiyayya kake yi da shi, balma in ya samu dama kanka, shi ma kanka zai yi masata. Wai malami ne ya zo shi na nasiha, hatta cikin masallaci ana sata takalma, hatta cikin masallaci a zo a yi sata. Kamar yadda wani dan uwa, wani Balarabe da muka haɗu da shi, yake zancen cewa me yasa cikin ƙasashen ku sai in ga duk inda aka sa abun nan na kiran sallah an fili, ya ce sai shiga an yi mai wani katon asusu, an yi mai wani abu, an samu kile. Yace shi abin nan na bashi mamaki, menene yasa haka? Ya gani ko karatu ake yi, in an ka hango, in ya hango inda ake amfili na kiran sallah, sai shiga an kewaye shi an samu kili. Yace hatta wasu wurare mantur ta masallaci sai an yi mata wannan raga-raga, an samu ta kili an liƙe. Yace saboda mene ne wai kuke yin haka nan? Sai ni ce mi saboda masu zuwa masallacin suna yin sata, ana zuwa. Sai ce yanzu masallaci, yanzu akwai mai zuwa masallaci shi sata? To wai malami ne ya zo ya nasiha kan sace-sace, yawan sace-sace cikin al'umma, kuma hatta masallaci sai an zamanto ana ɓoye takalma. Yanzu malam ya ƙara karatu, ko da ta waje iska babu takalma, an ɗauke mai su. Kenan ba mamaki mai sata yana nan, sai ce bari mu gwada gare ka kai ma malam. To kaga al'umma sa zamanto mi ta zamanto akwai sharri. To shi yasa hatta malumai masu da'awa suna cikin haɗari mai girma, suna cikin mi, suna cikin haɗari mai girma. Kuma wannan haɗari da suke ciki ba shi zai sa a daina ba. Wala yakhafuna lawmata la'im. Duk wani mai zargi, Allah madaukakin sarki ce kada ya zamanto ya nuna ma ko ya yi ma wata barazana, ko wani ya ce ma kaza, ko wani shi faɗa ma baƙaƙen maganganu. Shi yasa daga cikin gane malumai da suka yi bayani kan abin da ake nufi, ake gane Mutumin da ke yin abu ba dan Allah ba shine wanda idan yana yin abu an ka yabe shi sai ya ci gaba da yi. Idan kuma wani ya soke shi ya ce bai iya ba, ko wane kaza ne, ko yana yin kaza ba dan Allah ba, ko ya yi sharri akan, kamar yadda nace muna fa, babu yanzu waɗanda ake kulla ma sharri, waɗanda ake ma munahuci, waɗanda ake bibiyar su kamar musamman malumai, kuma lakin malaman sunna, malaman sunna, saboda malaman sunna su ne za su zo duk yadda suke tare da kai, idan kayi abin da bai dace ba sai sun faɗa ma. Wa qulul haqq walau ala anfusikum, kamar da suke cewa wa qulul haqq walau kana murran, ko da bata da daɗi zaka iska malamai suna ƙoƙari su faɗi. Mutunan nan yana nan yana ji yana kaza, sai dai duk yadda za ka yi sai dai ka yi, amma ita gaskiya in ta zo sai an faɗe ta. To shine duk abin da zai kai mutum gidan aljanna, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ishara a wannan hadisi, to zaka iske rai ba ta son shi, kuma rai na ba ta son wannan abun, amma sai dai mutum ya tarbiyyanci zuciyarsa, mutum ya ma'amalanci rayuwarsa, kuma mutum ya yi ƙoƙari ya rumtsa idanunsu domin ya ga ya aikata wannan abun domin ya samu gafarar Allah maɗaukakin sarki. Abin da muka karanta na daidai, Allah maɗaukakin sarki shi amfane mu da shi. Inda muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki shi gafarta muna. Allah ka ba mu zaman lafiya cikin ƙasashenmu. Waɗanda suke ƙoƙari wajen karantar da al'umma, Allah maɗaukakin sarki ka kare su daga sharrin makiya da sharrin masu sharri. A nan za mu dakata saboda ƙurewar lokaci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.